Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka kashi na 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana kallon Husna da Umar suka fice daga cikin gidan, amma ta kasa motsawa saboda kunyar Umar da ta kama ta. Sai bayan fitar su ta kwasa da gudu ta yi cikin gida cike da takaicin abin da Husna ta yi mata. Ɗakin Momin ta faɗo, ko sallama ba ta yi ba ta fara magana. "Mom, ina son ki ji a Husna kunne don ta san ni ba sa'ar ta bace." Hajiya Lubabatu ta kalli Nur sannan ta ce, "Me kuma Husna ta yi miki ita da bata cikin gidan ma?" Nur ta ce, "Ni ce wacce na kawo Umar cikin gidan nan domin ya yi min aiki wata ɗaya. Ni ce nake da ikon bashi dukkan wani umarni. Yanzu na gansa shi da ita za su fita. Me ya haɗinta da shi?" Hajiya Lubabatu ta yi murmushi tana kallon Nur sannan ta ce, "Husna ta ɗauke ta aikin yin direbin ɗin ta duk lokacin da za ta je school, sannan ita Husna biyan shi za ta yi, ba ci masa zarafi za ta yi ba, kuma ya gamsu ya amince akan zai yi aikin. To me ya damuwarki a ciki?" Nur tamkar an watsa mata wuta ta ji cikin zuciyarta. Ta shiga faɗin, lalle Husna akwai ta da rainin hankali, duk direbobin gidan nan amma ta ce wai shi take so ya dinga kai ta school, tabbas akwai abin da take nufi da haka. Da haka kuma sai ta rusa komai nata. Mummy ta sake kallon Nur sannan ta ce, "To ke me yasa kika damu da haka? Kin manta waye shi ne a in tuna miki? Talaka ne mara galihu wanda kullum kike ikirarin kin fi ƙarfin talaka. Sannan kin kawo sa yayi miki aikin wata ɗaya saboda kawai kin yi ba daidai ba, ya yi miki gyara, banda tozarci da kika musu shi da mahaifiyarsa da kuma ƴar uwarsa, duka ba su ishe ki ba sai da kika bashi aikin wata ɗaya. Wallahi Nur, ina jiye miki wannan ranar da kike ɗauka, rayuwar da kike ɗauka. Ita duniya makaranta ce, duk lokacin da kika tsinci kanki a ciki to ki yi ƙoƙarin karanta abin arziki don tsira ranar gobe alƙiyama." Nur tana jin mom ɗinsu ta fara mata nasiha ta yi saurin fita daga ɗakin. Hajiya Lubabatu ta bi ta da kallo tana jinjina kai tare da furta, "Allah ya shirya ki Nur." Umar suna tafe a cikin motar amma ba wanda ke magana, hoton Nur ne kawai yake giftawa ta idanuwansa. Tabbas Allah ya zubi mai kyau a tattare da Nur. Bai taɓa ƙare mata kallo ba sai yau, duk da bai kafe ta da idanuwa ba, amma a cikin abin da bai fi saƙon 3 ba ya gama ƙarewa halittar ta kallo. Doguwa ce amma ba sosai ba, bata da jiki, sai dai tana da tsayayyun ƙirji da kuma hips tamkar an ɗora mata. Dama ta fuska tana da doguwar fuska mai ɗauke da dogon hanci da daradaran idanuwa. Bakinta ƙarami ne, leɓɓanta jajaye masu ɗan abin sha'awa, sai kuma gashin girarta da suka haɗe da na goshinta. Kana ganin ta dai ka san ka ga cikakkiyar mace mai kyau. Umar ya manta shi a titi yake kuma shine yake jan motar, sai da ya ji muryar Husna tana faɗin, "Subhanallah Umar, zaka sa ni accident fa." Da sauri ya dawo da duniyar tunaninsa tare da cigaba da tuƙinsa cikin nutsuwa. Husna ta kalle sa sai ta samu kanta da kishi, ko dai tunanin Nur yake don ya ganta da wannan shiga. Kawar da maganar ta yi daga zuciyarta ta shiga ce masa, "Mun kusa zuwa kuwa?" Umar ya kalle ta yana murmushi sannan ya ce, "Ba dai har kin gaji ba?" Husna ta ce, "Ni ba gaji ba, kawai dai ina son ganin innarka don na ga ko kuna kama da ita." Umar yana dariya ce, "Ai kuwa ba ma kama da inna ko kaɗan, ƙanwata Amira ita ce take kama da inna sosai." Haka dai suka ci gaba da hira har suka ƙaraso ƙofar gidan su Umar. Tun daga waje Husna ta tabbatar da su Umar talakawa ne sosai, katangar gidan nasu bata da tsayi kuma ko filasta babu a jikin bangon gidan. Ko da suka fito daga motar tare suka jera har cikin gidan. Tsakar gidan tsaf da shi sai kamshin turaren wuta ke tashi, duk talaucin su inna suna da tsafta sosai. Sallama Umar yayi a tsakar gidan. Amira ta amsa masa tana mai fitowa daga ɗakin. Ganin yayan nata da baƙuwa sa ta yi saurin cewa, "Sannu da zuwa." Tabarma ta yi saurin ɗaukowa ta shimfiɗa mata tana cewa, "Sannu da zuwa, bismillah ki zauna." Inna wacce ta fito daga cikin ɗaki ita ma tana cewa, "Babana har ka dawo kenan." Ganin Husna yasa ta kalle ta tana faɗin, "Baƙuwa muka samu. Sannu da zuwa." Husna ta rusuna tana gaida inna wacce ita ma ta zauna kan shimfiɗar tabarmar. Amsawa ta yi cike da farin ciki. Tana tambayar Husna daga ina, bata gane ta ba. Umar ya janyo kujera ya zauna yana cewa, "Innar mu dama ai baki san ta ba bare kuma ki gane ta. A gidan da suka ɗauke ni aiki take, to sun ga kwana biyu ban je ba sai yau na shaida musu ke ce ba kya jin daɗi, shine tace za ta zo ta duba ki." Inna cike da jin daɗi ta ce, "Ai kuwa na gode sosai yarinya, ya ƴan gidan naku suke?" Husna ta ce, "Lafiya lau, momina ta ce na miki sannu kafin ta zo." Inna ta ce, "A jiki ma yayi sauƙi sosai, ki ce mata na gode ba sai ta zo ba." Amira ce ta kawo mata ruwa a kofi ta ajiye mata tana faɗin, "Bismillah." Husna ta ɗauka tana yi wa Amira murmushi ta sha sannan ta ajiye. Umar sosai ya sha mamaki da Husna ta sha ruwan rijiya kuma a kofi ba tare da ta nuna tsantsami ba. Tabbas ya san da Nur ce sai dai ta ɗauki ruwan ta watsa wa Amira tare da gaya mata maganganu. Husna ce ta katse mata tunaninsa da cewa, "Yaya Umar, gaskiya Amira ta fi ka kyau sosai in gaya maka." Dariya suka saka su duka suna duban sa. Inna ta ce, "Ai ko baki san kyau ba yarinya wannan koɗaɗɗiya, ai babana ya fi ta kyau sosai." Umar yana murmushi ya ce, "Na dai fahimci Husna, tunda kin samu ƙawa dole ki fara kushe yayanki ko?" To su duka suka sa dariya don Husna akwai wayewa, ta saki jikinta tamkar dama ta daɗe da sanin su. Suka yi ta hira. Nur tana shiga ɗakin ta wanka ta faɗa tana yi tana tunanin inda Husna da Umar suka tafi. Tana fitowa da sauri ta shirya cikin wata atamfa mai tsada, ɗinkin riga da skirt.
Sun kama ta sosai, ko gyale bata yafa ba ta fice hannunta ɗauke da makullin motarta. Tana fitowa harabar gidan ta yi karo da wasu dattawa a tsaye kusa da baba mai gadi. Ƙwala masa kira ta shiga yi tamkar wani ɗanta ko sa'anta. Da gudu ya taho, duk da ya manyanta, tamkar zai faɗi haka ya zube a gabanta. Yana faɗin, "Gani ranki ya daɗe, ina fatan lafiya, ba laifi ne ba." Nur ta galla masa harara sannan ta ce, "Wannan talakawan me suka zo yi gidan nan?" Duban wajen da mutanen suke a tsaye yayi sannan ya ce, "Hajiya ce tace su zo za ta ba su taimako. To yanzu ma bata san da zuwan su nasu ba, shine suka tsaya jiranta." Nur ta yi tsaki sannan ta ce, "Daga yau sai yau kar ka sake barin irin wannan mutanen su shigo gidan nan. Duk wani taimakon da za ta ba su ta ba su can a waje, in ba haka ba kuwa to kai ma a bakacin aikinka." Tana faɗin haka ta juya ta nufi wajen motar ta shige ciki abinta. Mai gadi da sauri ya miƙe don gudun kar ya kuma wani laifi na rashin buɗe gate ɗin da wuri. Ai kuwa da ta ƙaso da motar da wani irin bala'in gudu sai da waɗannan mutanen suka runtuma da gudu don neman wajen tsira. Shi ma mai gadin tuni ya yi gefe don nema wa kansa tsira kar ta taka shi a banza ta yi wa iyalansa asara, don ko kashe shi ta yi ba wani shari'a da za a yi da ita, ta kashe banza tunda ubanta yana da kuɗi. Nur tana fita wayarta ta shiga ringing, sunan ƙawarta ne ya bayyana tare da pictures ɗinta. Jidda kenan, babbar ƙawar Nur, kusan halayensu ɗaya don ita ma 'yar gidan naira ce sosai. Don in iyayen su ba su yi kai ɗaya a kuɗi ba to kuwa ba wanda zai fi wani. Ɗagawa Nur ta yi tana cewa, "Tawan, kina ina ne haka?" Jidda ta ce, "Ina ta gidan su Ziko, na zo ansar shisha tawa ta ƙare." Nur ta ce, "Ni ma ga nan zuwa, don yanzu 2 days kenan ban sha shisha ba." Jidda ta ce, "Ke kike so ai kina babbar yarinya wacce a gidan ku ma daɗin ki da ke yake ji, amma ki ce wai ke ba za ki dinga sha gida da shisha ba saboda man." Nur ta ce, "Ke dai kawai share, ga nan zuwa." Kashe wayar ta yi sai ta shiga kiran wayar daɗin ta, yana ɗagawa ta fara magana cike da shagwaɓa. "Daddy, wai yaushe zaka dawo ne?" Alhaji Sharif ya yi murmushi jin muryar gudan jinin nasa kuma abar ƙaunar tasa, cikin nuna kulawa ya ce, "Haske na, ki kwantar da hankalinki, nan da kwana 5 zan shigo Najeriya, ko kina da wata matsala ne?" Nur ta ce, "Dad, Husna da Mom su ne matsalata, sun haɗe kansu sai wani ɓata min rai suke." Alhaji Sharif nan da nan ya canza fuska yana cewa, "Ki kwantar da hankalinki, ina dawowa zan yi maganin su duka." Nur cike da jin daɗi ta ce, "Dad, kawai ina son ka kira su a waya ka ce wannan direban da ta ɗauka ya dinga kai ta school, ka ce ka soke hakan tun daga zuwa tun da ta dinga zuwa da kanta." Alhaji Sharif ce, "In aka yi hakan shikenan zaki yi farin ciki, mai nuri na?" Nur ta gyaɗa kai tamkar yana ganin ta tace, "Eh Dad." "To shikenan, an gama. Mai haske, ki huta, mai haske na, ki huta, sai anjima sai muyi waya." Duka suka kashe wayoyin nasu. Husna yini ta yi a gidan su Umar ita da Amira, tamkar sun daɗe da sanin juna inda suke hira. Amira ta yi musu ɗan wake, Umar ya fito ya siyo mata lemu roba da ƙwai dafaffe aka sa mata akan ɗan waken ta tana ci tana zuba santi. Inna sai murmushi take tana yabawa da yarinyar tamkar ba 'yar masu kuɗi ba. Bata da ƙyama. Take ta tuno da Nur da irin cin mutuncin da ta yi musu, lalle wannan yarinyar ba 'yar arziki ba ce. Umar sosai ya ji daɗin yadda Husna ta saki jiki a gidansu tana ta wasa da dariya. Sai yamma ta yi sallama da su Inna da Amira, inda Amira ta yi mata alƙawarin zuwa in an kwana biyu. A hanyar su ta koma Husna sai yaba mutuncin su Inna da Amira take. Haka har ya kawo ta gida, nan wayar su ta shiga ruri. Hajiya Rahina ce, yana ɗaga ta ce tana son ganin sa yanzu za su yi magana, ta gaya masa inda zai same ta. Umar ya amsa mata da gashi nan zuwa, nan yayi wa Husna sallama tare da godiya, ya bata makullin motar ta ya fito daga cikin gidan. Husna da tunda ta ji yana waya da mace har yana cewa gashi nan ta ji duk jikinta ya yi sanyi, kar dai a ce Umar yana da budurwa, ta faɗa son shi. Har ya fita daga cikin gidan nasu ta kasa barin wajen da idanuwanta na kan ƙofar gate ɗin tamkar shi ɗin za ta kuma gani. Tare da a haka sannan ta shige cikin gida jikinta a sanyaye. Umar ya hau Napep har wajen da Hajiya Rahina ta kwatanta masa, yana sauka ya biya kuɗi sannan ya shiga cikin wajen. Hajiya Rahina tana zaune a cikin wajen daga kayan abinci nan kala-kala a gabanta. Salama Umar ya mata, nan ta amsa ta dube ta tana murmushi tace, "Bismillah, zauna." Umar ya ja kujera ya zauna. Hajiya Rahina ta matso masa da lemo tare da kayan ciye-ciye da ta yi order tana faɗin, "Bismillah Umar." Ya yi murmushi ya ce, "A ƙoshe nake." Hajiya Rahina ta ce, "Ai ko ruwa ka sha tun da ka yi tafiya." Ba musu ya ɗauki ruwan ya sha. Hajiya Rahina ita ma ta ɗauki robar lemo ta sha sannan ta ajiye. Umar ya duban ta yayi sannan ta fara magana. "Abin da ya sa na zaɓi nan don ya zama wajen ganawar mu ta sirri. Wannan wajen cin abinci da na kawo ka so nake ka gane su don nan gaba zai zama maka wajen zuwa akai-akai." Duban ta Umar ya cike da rashin fahimtar inda maganar ta nufa. Hajiya ne ta ce, "Umar, ina son kamar yadda na taimake ka a lokacin da kake buƙatar hakan, ni ma ka taimake ni." Umar ya kalle ta sannan ya ce, "Ina jin ki Hajiya, ki faɗi maganar ki kai tsaye in ji." Hajiya Rahina ta sake gyara zama sannan ta ce, "Mijina ya haɗu da lalurar ciwon ɓarin jiki kusan shekara 3 kenan. Babu irin ƙasar da ba a fitar da Alhaji Bala ba, amma har yanzu bai warke ba. Mu biyu ne matansa ne da uwar gidansa, sai kuma ɗansa guda ɗaya Haidar, wanda dukkan mu ba mu ne muka haife sa ba. Tsohuwar matarsa ita ce ta haife sa, kuma a yanzu ba sa tare da Alhaji. Sai dai shi wannan yaron ba na shiri da shi saboda ba shi da mutunci. Duk wata dukiyar Alhaji tana hannun wannan yaron, duk takardunsa na kadarorinsa suna hannunsa. Komai kake buƙata sai ka biyo ta hannuna.
Sai ka biyo ta hannunsa zaka samu. Yanzu haka abin da nake gaya maka, an samu wani likita a wata ƙasa muna son a kai sa, shi kuma ya hana. A cikin gidan nan in dai ba maganar Hajiya Bilki ba, to Haidar ba bai jin maganar kowa. Umar har Hajiya Rahina ta yi shiru, bai ji inda zai mata aiki ba. Hajiya Rahina ta katse masa tunani da cewa, a ranar da na ganka sai da ƙirjina ya buga, ko ka san saboda me na yi hakan? Umar ya girgiza kai alamar a'a. Hajiya Rahina ta gyara zama sannan ta ce, kai da Haidar kuna matuƙar kama tamkar 'yan biyu. Wallahi ba dan na san cewa mahaifiyar Haidar Alhajin Jin ya ce mana ta daɗe da rasuwa ba sakamakon wani hari da aka kai wa garinsu, to tabbas zan yi zaton kai da shi to 'yan biyu ne. Aikin da zaka min yanzu kuma shine, a halin yanzu zan sa a tsare min Haidar a wani killataccen wuri, kai kuma zaka koma irin shigarsa da komai da komai ka maye gurbinsa. Da sauri Umar ya dubi Hajiya Rahina sannan ya ce, ni kuma Hajiya? Hajiya Rahina ta ɗaga kai alamar eh. Kai Umar zaka koma Haidar kake kula da ita, ita kuma sauran. Hajiya Rahina ta ɗaga kai alamar eh. Kai Umar zaka koma rayuwa a cikin gidanmu, sannan zaka dinga zuwa ma'aikatar da Haidar ke kula da ita, sai kuma sauran kamfanin Alhaji su ma zaka dinga zuwa duba ayyuka. Umar ya ce, Hajiya, ta yaya zan iya wannan aiki ni da ba Haidar ba? Sannan a gaskiya ban yi karatu mai zurfi ba, kuma duk irin waɗannan ayyukan sai kana da ilimi mai zurfi. Hajiya Rahina ta yi murmushi sannan ta ce, zan samu wanda zai dinga koya ma komai, kar ka damu. Sannan wannan aikin fa na wani lokaci ne, da zarar an fita da Alhaji ya samu sauƙi zan sallame ka, shi kuma sai mu fito da shi. Umar ya shiru yana nazarin maganganun Hajiya Rahina. Tabbas wannan aikin nata da kamar wuya kuma akwai haɗari sosai. Hajiya Rahina jin yayi shiru ta ce, haba Umar, ceton rai zaka yi tunda kaga dukiyar Alhaji duk tana hannunsa. Gashi kuma ya hana a fita da shi don kar ya samu sauƙi. Sannan ya gaje komai daga shi sai Hajiya Bilki suke wadaƙa da dukiyar, kaga ai akwai matsala. Umar ya nisa sannan ya ce, ina so ki bani wani lokaci zan yi tunani. Hajiya Rahina ta nisa ita ma sannan ta ce, shikenan, babu damuwa, amma kar ka ja lokaci da yawa. Umar ya ce, insha Allah ba zan ja lokaci ba, za ki ji komai. Nan suka miƙe a tare, yayi mata sallama zai wuce. Hajiya Rahina ta dube sa sannan ta ce, ka bari na sauke ka a gida man. Umar yayi murmushi sannan ya ce, ba gida za ni ba yanzu, na gode. Hajiya Rahina ta buɗe cikin jakarta ta zaro ambulan da kuɗi a ciki ta bashi. Umar da ƙyar ya ansa, suka yi sallama akan sai sun yi waya ya tafi. Nur ita da Jidda suna zaune a gidan su Ziko, sai shan shisha suke suna hira. Jidda ta dubi Nur ta ce, wai kuwa ya na ga ya maganar birthday ɗinki, ni fa na matsu a yi. Nur ta ce, ke ma kin san ba zan yi birthday dad baya ƙasar nan ba, amma mun yi waya da shi ɗazu ya ce min yana hanya, nan da kwana 2 zai dawo. Yana isowa zan sa date. Jidda ta ce, ai wanda ki sa don wallahi baki ji yanda na ƙosa a yi ba. Amma a wannan lokacin waye zai sayi kek ɗin naki tunda na ga kin yi faɗa da Khalifa? Nur ta taɓe baki sannan ta ce, wani lokacin Jidda kina da abun.